الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara yi wa Allah Maɗaukakin sarki godiya, mahaliccin kowa da komai, wanda cikin iko Allah ya ce mu yi gwargwadon iko. Abinda ba za ka iya ba, Allah bai tilasta bawansa ya yi abin da ba zai iya ba. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha ko illa ma ataha. Sai abin da ya baka ikon yi shine zaka iya, shine zaka yi. Allah taimake mu. Kun ga wannan sura tana nuna mana muhimmancin a tsaya a yi wa yara tarbiyya mai kyau tun suna da jajayen sawaye. Don idan wannan lokacin ya wuce ba a yi ba, to nadama ce za ta biyo baya.
Wanda duk bai tsaya ya koyi abu mai kyau yana ƙuruciya ba, in ba sa'a ba da wuya in ya girma ya sa shi a cikin ɗabi'arsa ta yau da kullum, yana da wahala, sai zaɓi na Allah. Saboda haka wajibi ne ‘ya'yanmu sa su cikin tafarki na gari. In karatu ne, ina ka kai su, wacce makaranta, me suke koya?
Sunan introduction muqaddima ya fara muqaddima amma ba
Abinda ake koya ba wai sa riga ba ne balle ka gan shi a fili. Sau da yawa ɗabi'a ce sai ta yi kanta a zukatan yara, in ba mai kyau ba ce a rasa inda za a shiga. Yaro ya riga ya san dare tun a primary da secondary, ya je jami'a, to yanzu ya fara ganin cewa shi ya zama mutum. Kamar yadda kullum ni nake faɗa cewa idan aka karantar da yara da kyau a sakandare da primary, ma'ana kafin su gama waɗannan matakai guda biyu na islamiyya da na karatun sana'a, to da yardar Allah in aka je jami'a ko kwaleji ko mai kama da su, da wuya a canja masa wannan tarbiyya da kai. Da yawa yara in sun je jami'a sai ka ga su daban iyayensu daban, su daban iyayensu daban, ba su a ƙoƙarin kwaikwayon aikin iyayen, suna ga iyayen nasu wasu tunani suke yi, tsohon tunani, suna ga tsohon tunani ne, wai an wuce zamaninsu. To kai in ba mahaukaci ba, an wuce zamaninsu ɗin suka yi tunanin bari su saka a makaranta? Ko kai ka sa kanka? Kana ɗan shekara 7 ɗin ka san amfanin karatu ne? Ina tilas aka yi maka. Yanzu ba daɗi mu almajirai muke ji ba da iyayenmu suka tilasta mu a lokacin ba ma so. Duk yaro ƙarami baya so, baya so, duka ake maka wani lokaci. To in ka ce babanka bayi da ƙwaƙwalwa mai kyau, kai ka ba shi kwakwalwar da ya sa ka a makaranta? Ɗan
nema.
Allah akwai abin haushi. Wallahi wasu yaran sun rena iyayensu. Allah ya sauwaƙe. To Allah taimake mu mu ci gaba da musu tarbiyya tun suna ƙanana. Kan naqashi fil hajar, kaman ka ƙwarzana dutse, ka samu wani ƙarfe ka ƙwarzana dutse, ruwan sama zai cike wannan ramin, rana ko sanyi za su cike wannan ramin. Haka koyar da yaro yake, da ɗabi'a, da addini, da ilimi, da girmama manya, duk yana cikin ɗabi'u masu kyau. Ba karatu kawai ba, ɗabi'u. Innamal umamul akhlaqu ma baqiyat, fa inhum dhahabat akhlaquhum dhahabu. Ahmad Shauqi rahimahullah yana ce innamal umamul akhlaqu, abinda ake cewa al'umma shine ɗabi'a. In ba ɗabi'a babu al'umma ta gari. Fa inhum dhahabat akhlaquhum dhahabu. Su al'umma idan ɗabi'unsu sun tafi yawon daji ko sun sangarta, to su ma sun tafi. Allah taimake mu.
Amin.
To
Wai wal asr
Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin bayanansa na hadisin da ɗan Abbas radiyallahu anhuma ya samu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ihtanim khamsan qabla khamsi, ribanci abu biyar kafin abu biyar. Shababaka qabla haramik. Wannan bai dace da munasaban lokacinka ba? Shababaka qabla haramik. Kana da ƙuruciya yanzu, kafin ka tsufa mai kai da ƙuruciyar? Ka yi ƙuruciyarka a yawon banza, ka yi ƙuruciyarka a bin 'yan siyasa, kana ce sai ka yi wawa kawai, kai ba za ka yi ba sai shi. Ko ka kare rayuwarka a kan bin inuwa, kana zama har wandonka ya mutu ta duwawu, tsabar zaman banza, daga can ka koma can, daga can ka koma can, har shekarunka suka yi yawa, babu addini, babu addila, bi babu. Shababaka qabla haramik. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wasihhataka qabla suqumik, lafiyarka kafin ciwo. Yanzu kana da lafiya, to me kake yi da ita? Wallahi wata rana zaka samu ciwo, ko mai tsanani ko mai sauƙi, domin akwai ciwo akwai waraka. To yanzu da kake da lafiya, me kake yi da lafiyar don a baka wato wani fansho da babu ragewa in ka samu larura ta hana ka yi kamar tsufa? Kullum da kai ake zuwa wa'azi ya mai Tamaske, kusan Tamaske aka fara zuwa, Tawa da Magaram, aje da Magaram ma da sauran wurare da kai ake zuwa. Yanzu ya zamanto kana da larurar ba za ka iya zuwa ba. Ko ka san cewa Allah zai ci gaba da baka lada don da kana da lafiya da ka je? Haka sauran ayyuka. Allah taimake mu. Saboda haka karibanci lafiyarka kafin ciwo. Ghinaka qabla faqrik, wadatarka kafin talauci. La'alla Allah zai maka jarrabawa da rashi nan gaba. Lokacin da kake da shi mai kai? In ka yi alheri, ka taimaka wa musulunci, ka taimaka wa al'umma, ka taimaka wa ‘yan uwa, ka taimaka wa makwabta, ka yi taimako yadda shari'a ta ce a taimaki marashi, wata ran sai Allah ya maka jarrabawa sai ya zan babu.
Wannan in na shashi akwai damuwa.
To Allah zai baka ladan kayi a da. Muna ji jama'a? Sannan ya ce faraghaka qabla shughlik. Faragh, damar ka ta yau, chance. Faragh shine yanzu kai saurayi ne, maganar da ake fama da ita ta tsadar magi ba ta shafe ka ba. Maganar da ake yi ta tsadar masara ba ta shafe ka ba. Haka ne? Maganar da ake ta tsadar gidan haya ba ta shafe ka ba. Matsaloli na kuɗin makarantar ‘ya'ya da kuɗin tara da uniform, kawo kuɗin littafi, kawo kuɗin waye, iyaye suna fama gaskiya. Amma ba waɗanda suka damu cewa ‘ya'yan su yi karatun, wallahi suna fama. To yanzu kai baka da wannan damuwa. To kafin damuwar ta zo maka, bukatu su mamaye ka ta ko'ina. Ga gida ba a yi cefane ba, ga wasu a asibiti, ga kuɗin haya ba ka biya ba, Ga kuɗin makaranta an rubuto doguwar takarda. Jama'a, ana samun haka ko ba a samu? To yanzu kana ƙuruciya, mai kai da ita? Don saboda wato kana da dama, farag, mai kai da farag kafin ayyuka su same ka nan da can da can da can da can. Hayataka qabla mautik. Na biyar, rayuwarka kafin mutuwa. Shine babban, rayuwarka kafin mutuwa. Idan mutum lokacin barin duniya yayi zai ce rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun min as-salihin. In ya faɗa za a yadda? Walan yu'akhkhir Allahu nafsan idza jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Wato ya ce ya Allah a jinkirta min kaɗan. A shekarun da ka yi da su ishe ka ba. To Allah taimake mu, Allah ya ba mu ikon yi gwargwadon abin da Allah ya ba mu na iko. To, suratul humaza.
An ce wal asrin an yi muqaddimanta ne.
Ko ba karanta ba?
Ba fassara ba. In ma an karanta ba fassara.
Ko ba karanta suratul asrin ba ma?
Ba fassara ba.
Oh, Allahu akbar. To Allah ya bani lada.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Na'am. Allahu akbar.
الله أكبر.
Ta wal asr, Allah yana rantsuwa da zamani ko suratul asr makkiya aw madaniya, wa hiya thalathu ayat wa mawdu'uha ar-ra'isi an-nahyu an tadyi'i al-umri fi ghairi ta'ati Allah. Tana hani da tozartar da rayuwa a cikin aikin da ba na Allah ba. Shine bayanin da muka yi. Allah sarki, wani ƙuruciyarsa ba ta yi kyau ba, wani in ya yi sa'a in ya girma sai ya tuba, sai Allah ya fi masa ayyukan da ya yi tsakaninsa da shi Allah ya mai da miyagun ayyukan su koma kyawawa. Fa ula'ika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat.
حسنات.
In dai mutum ya yi tuba taubatan nasuha, sai Allah ya mai da miyagun ayyukan su koma kyawawa tsakaninka da Allah. To, Bismillahir rahmanir rahim. Muna fara wannan karatu da sunan Allah mai rahama a duniya kowa da kowa. Ba wani wanda Allah zai hana shi shakan numfashi saboda kafircinsa. Sabar mutum ya yi ta yi sai lokacinsa ya yi. Ar-Rahim mai jin ƙan muminai a lahira. Allah ya sa muna ciki. Wal asr, ina rantsuwa da zamani ko kuma sallar la'asar. Ita ma sallar la'asar dai a cikin zamani ne. A ƙasam Allahu bid-dahri, Allah yana rantsuwa da zamani, aw ma ba'da zawali ila al-ghurubi, ko kuma lokacin daga zawali, daga gushewar rana daga tsakiya har zuwa faduwarta ko ɓuyanta. Allah yana rantsuwa da wannan lokaci. Faddaru fihi al'ajaib, shi zamani a cikinsa akwai abubuwan ban mamaki. Min haifu tasarruful ahwali, ta ɓangaren jujjuyawar halaye, min as-sarra'i wad-dharra'i was-sihhati wal-suqm wal-ghina wal-faqr. Lokaci ake samun wadata da yalwa, a ciki ake samun tsanani da wahala. Haka ne ko ba haka ba ne? Wato
Ajib.
Ajib babu jib da ya umma ajib jam'u ajab. Haka ne, gaskiya ne, Allah ya saka. Sau da yawa ɗan adam yakan samu canji na rayuwa, ko ƙasar gaba ɗaya ta samu wannan canjin, ko kuma Allah ya kawo abin gaba ɗaya ko ina, ko kuma ya shafi wane. Da kana cikin jin daɗi Allah ya kawo wahala, ko kana cikin wahala Allah ya kawo jin daɗi. Yakan shafi ɗaiɗaikun mutane, yakan shafi ƙasa, yakan shafi duniya. Ai akwai lokacin da aka yi gwangwanin madara Peak sile ɗaya ne, sile ɗaya, kuma ana samun silan. Ka san in akwai tsada ba kuɗi, in akwai arha ba kuɗi matsala ce. Ana samun silan lokacin, ana samun silan. Mutum zai zo ya huda madara ya tuttula a kofinsa, ya gauraya ya gauraya ya sha. Talaka ba ya sai alhaji wane ba. Kuma kowane ma'aikaci, Malam Ali Muhammad Bara, mataimakin shugaban malamai na biyu na jiha, yana aikin gwamnati, albashinsa sile 7 ne yake faɗa min, ko sile 7 ko naira 7, sorry, ko naira 7. Ya ce bai taɓa ɗaukan bashi ba. Shinkafa in ya sayi buhu guda har wata ya ƙare. A naira 7. To yanzu irin wannan albashi ai sai su wane da wane da wane da wance, ko ba haka ba ne, wanda zai ishe su wannan irin wadatar. To amma Allah ne mai zamani, ya kawo zamanin da ba kowa ne abin da yake samu yake isassa ba a kwana 30. An ya ce, a wannan kashe kwana 30, kwana 10 yake karewa. To kwana 20 ɗin da kuɗin wa za ka yi? Ai akwai matsala ku?
Ba kaɗan ba.
Biyan bashin daddawar ƙauye. Ba yiwuwa ma ko?
Hakan ma bai yi ba.
Ba yiwuwa ma ko?
Wallahi ba yi.
Ayyo.
Ai
Talaka yana shan wahala, gaskiyar magana ita ce. Kuma ba wai kana burin ne sai ka ji daɗi ba fa, matsakaiciyar rayuwar ba ka iya yi. To kaga akwai sarra'u, akwai darra'u, akwai wato sukumu, akwai siha, akwai ghina, akwai faqr. Zai shafi ƙasa. Yanzu wancan lokacin kowa da kowa ne a ƙasa. To yanzu ma kusan kowa da kowa ne. Bambancin rayuwar.
Haka ne.
In mun kwatanta kuɗinmu da abincin da muke saya, ai matsalar kawai ita ce abincin in ka kwatanta shi da kuɗin wasu, abincin da araha. Tunda kofin shayi a Makka wajen naira 1000 ne. Kofin shayi ko ɗari ko wani? To kai da ka dawo kwanan nan, shi da ya dawo kwanan kofin shayi. To kaga in ka kwatanta wannan, za ka ga cewa namu mai sauƙi.
Mai sauƙi.
Amma shi dai bambancin rayuwa a wurin shi wanda yake sayan kofin shayin naira 1000 yana samun dubun, eh yana samu. To ta rayuwa ta fi.
Tunda akwai.
Kai kuma da kake sayan kofin shayi nawa?
200.
200 ko? To 70.
Empty.
To kana samun yadda za ka sha shayin a garin naku? Idan daidai kai ma kana samu, to daidai kuke kenan.
Amma in ya fi ka samu duk da dubunsa, to ya fi ka jin daɗi. Samu ake duba, samu. In za ka auna, ka auna garin suna samu nasu da tsada, amma takari tana cin kaza sau uku kullum ta ga dama, irin takari ɗin nan. To wannan, amma kai ma ka iya cin kaza sau ɗaya a kullum. Kaga sai ka auna wannan. Allah taimake mu. To wani kaza ya ce sai sallah.
Sai sallah.
Allah ya warware mana matsalolinmu.
Amin.
Min jumlati usulin ni'am wa zamanu min jumlati usulin ni'am. Shi zamani yana cikin taron asalin ni'imomi. Wa huwa ashraf minal Minal Makan.
makan. makan.
Wato shine mafi ɗaukaka fiye da a ce wuri. Zamani ya fi wuri ɗaukaka. Fa aqsama Allahu bihi li'annahu likaunihi ni'ma. Allah ya rantse da shi don kasancewarsa ni'ima ce khalisatan la aiba fihi. Ni'ima ce tatacciya, babu laifi a zamani. Imamu Ash-Shafi'i rahimahullahu ta'ala yana cewa na'ibu zamanana wal aibu fina wa ma li zamanina aibun siwana wa nahju dha zamani bighairi dhanbin walau nadaqa az-zamanu lana hajana wa laysa dhi'bu ya'kulu lahma dhi'bin wa ya'kulu ba'duna ba'dan 'iyana. Yace na'ibu zamanana, muna aibunta zamanin mu, wal aibu fina, wal aibu Fina.
fina.
Ce wannan irin zamani, wannan irin zamani, Allah ya kaza kaza kaza. A'a, mutanen ne yayi. Wal aibu fina wa ma li zamanina aibun siwana. Zamanin bai da wani aibi face mu. Kai ka jawo abubuwa ɗin, domin la tasubbu dahra fa inna Allaha huwa ad-dahru. Kar ku zagi zamani, Allah ne zamani. Ina fata ana ganewa.
Na'am.
Wa nahju zamani bi ghairi dhanbin. Yace muna yi wa zamani zambo ba laifin tsaye ba na zaune. Muna yi wa zamani zambo. Launa daka zamanu lana hajana. Yace da zamani yana magana da yayi mana zambo, kenan da ya rama. Launa daka zamanu lana hajana. Walaysa dhi'bu ya'kulu lahma dhi'bin. Kerkeci baya cin naman kerkeci dan uwansa. Wa ya'kulu ba'duna ba'dan 'iyana. Amma mu muna cin naman sashen mu kiriki. Ko ba a ci? Ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan fakarihtumuh. Ana cin naman juna, amma da za a kawo naman mutum a ce a yanka a baka ci, ba za ka yadda ba. Amma kuma taɗinsa ɓata shi baya nan, to aikin kenan. Allah kiyaye mu. Saboda haka ya ce wal mu'ibu al insan, abin aibintawa din shine dan adam. Wa qila al asr salatu al asr, wal asr salatu al asr li'annaha salatu wusta. Da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce hafizu ala salawati was salati al wusta wa qumu lillahi qanitin. Malamai, tunda akwai falala, ku kiyaye salloli duka hadda salatul wusta. To a cikin salloli duka salatul wusta ta shiga, sai aka zo aka keɓance ta da ambato Zikr al-khas ba'd al-'am. An ambace ta da a cikin taron salloli, yanzu kuma an keɓance ta saboda muhimmancinta. Waja'a rabbuka, ba shi ba.
Tanazzalul mala'ikatu.
Tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha. Mala'iku suna sassaukowa har da Jibrilu a cikin daren Lailatul Qadr. Mala'iku ya shafi Jibril, amma aka keɓance shi da ambato saboda muhimmancin Jibril. Na'am. In salatul wusta, tunda sallah ce muhimmiya, an keɓance ta da ambato bayan an faɗi saura, to wacce ce? To irin maganar lokacin karɓar addu'a ɗin nan ne na Juma'a. Ta ina yake, ta ina yake, ta ina yake, ta ina yake, ta ina yake? Irin daren Lailatul Qadr ne a Ramadana, ta ina yake a goman ƙarshe, ta ina 21 ga wata, ta ina 23 ga wata, ta ina 25, ta ina 27, ta ina 29. Wannan ma rahama ce da Allah subhanahu wata'ala ya yi mana don mu ci gaba da raya dararen duka. To salatul wusta, tunda idan ka raya ka kiyaye sallolin duka, to ka samu salatul wusta a ciki. Akwai hikima a nan ko babu? To saboda haka malamai suka yi ta bayanai akan, to kaga a nan ya tafi da ƙaulin da ya ce salatul wusta ita ce salatul mai al'asr, wasu kuma salatul subhi da sauran aqwal. Na'am. Na'am. Walaha tuktabu fara'idu.
Wa biha ana.
To ni ban ga gun ba ma tukunna. Na'am.
Wa biha.
Ya ce li'annaha salatul wusta wa biha tukhtamu fara'idun nahari. Fara'idu an-nahari. Da ita ne ake cika farillan yini. Kun gane? Wa jawabul qasami, da Allah subhanahu wataala ya rantse da zamani ko da sallar la'asar. Dalilin rantsuwa, innal insana lafi khusr. Tabbas dan adam jinsinsa gaba ɗaya, da baki da fari, da namiji da mace, da dogo da gajere, da mawadaci da fakiri, da mai lafiya da marar lafiya, duk gaba ɗaya suna cikin hasara. Wa khusruhu huwa tadyi'u umrihi. Hasararsa ita ce tozartar da rayuwarsa. Wa zalika li'anna kulla sa'atin tamurru min umrihi wa min umri al-insani, duk lokacin da ya wuce a rayuwar ɗan adam, imma an takuna tilka sa'atu fi ta'atin aw ma'asiyah. Haka ne, minti ɗaya in ya wuce ba zai dawo ba. To minti ɗayan nan ko dai a sabon Allah ko kuma a biyayya ga Allah. Ba wanda za a yi shi ba tare da an yi ɗaya ba daga cikin waɗannan. Idan minti ɗaya haka ne, awa ɗaya ma haka ne. Idan awa ɗaya haka ne, yini guda ma haka ne, haka dare ma, haka mako, haka wata, haka shekara. Duk lokaci da ya wuce. Mun gane jama'a? Fa in kanat fi ma'siyatin fa huwa al-khusran al-bayyin al-zahir. Idan lokaci ya wuce wa mutum yana cikin saban Allah, to wannan ita ce hasara a fili bayyananniya. Wa in kana fi ta'atin, idan cikin bin Allah ne, fala alla ghayraha afdalu wa huwa qadirun ala al-ityan bihi. Idan akai sa'a, minti ya wuce, awa ta wuce, ini ya wuce, Kwana ya wuce, mako ya wuce, wata ya wuce, shekara ta wuce, aka yi sa'a, to sai wato ya yi aikin kirki a ciki, to sai ka ga wanda zai biyo baya ya fi wannan kyau. Ana fahimta? Tun da an yi sa'a ya yi mai kyau a wannan awar, to aka yi sa'a awa ta biyu sai tafi wannan kyau. Don me? Ƙadirun alal itiyani bihi, don yana da iko ya zo da kyakkyawan aiki tun da ya yi a awar farko, zai iya yi a awa ta biyu ma. Muna tare? Sosai sosai. Fakana fi'lu ghairi al-afdali tadyi'an wa khusranan, fabana bidhalika annahu la yanfaku ahadun min khusranin. Fakana fi'lu ghairi al-afdali, aikata abin da ba mafifici ba, tadyi'an, tozartawa ne ga rayuwa, wa khusranan, kuma hasara ce. Fa bana bidhalika, to da wannan al'amari ya bayyana annahu la yanfaku ahadun min khusrani, ba wanda zai rabu da hasara, kowa yana cikin hasara, sai dai hasarar wani ta kai shiga rashin samun aljanna. Hasarar wani ta rage masa darajar aljannar da za a bashi, yanzu an bashi ta ƙasa-ƙasa. Allah ya ba mu maɗaukakiya. To, illal ladina amanu, sai dai waɗanda suka yi imani, wa amilus salihat, suka aikata ayyuka na ƙwarai, min imtithalil awamiri wajtinabin nawahi, ta hanyar bin umarce-umarcen da Allah yayi da nisantar hane-hanen Allah subhanahu wata'ala, wa tawasaw bil haqqi, kuma suka yi wa juna wasiya da gaskiya. Tawasaw, tafa'ala, wannan yayi wa wannan, wannan yayi wa wannan, wannan yayi wa wannan, ba wai mutum ɗaya ne, tafa'ala kullum. Wala tahasadu, ma'anansa kar in yi wa alaramma hasada, kar alaramma ya yi min hasada, kar ɗan agaji ya yi min hasada, kar in yi masa hasada, kar wane ya yi min hasada, ni ma kar in yi masa. Shine wala tahasadu wala tabaghadu, shi ma wannan haka ne. Ma'ana ɓangare biyu ne, kai kar ka yi kamar yadda ba za a yi maka ba. Kun gane jama'a?
Na'am.
Shine wa tawasaw bil haqqi, wannan yayi, wannan yayi, wannan yayi. Ay al amri thabiti, wa huwa kullu ma hakama shar'u bi sihhatihi. Menene gaskiya? Shine abin da duk abin da shari'a ta yi hukunci da cewa ingantacce ne, wala yasuhu inkaruhu, kuma inkarinsa bai halatta, to shi ake cewa haqq. Wa huwa alkhairu kulluhu, shine alheri dukansa, min tauhidillahi ta'ala. An fara da babban kadaita Allah maɗaukaki, shine abu na farko, wa ta'atihi, da biyayya gare shi, wa tibai kutubihi, da bin littafansa, mana imani da littafansa gaba ɗaya da kuma aiki da alqur'ani, wa rusulihi, da manzanninsa gaba ɗaya, wa zuhdi fi dunya, da kuma gudun duniya. Gudun zuhudu na shari'a ba wai yana nufin cewa kar ka ji daɗi a duniya in Allah ya baka jin daɗin ba, amma abin da ake so ka maida daɗin da Allah ya baka a duniya a hannunka, a jikinka, a idonka, dukiyarka da komai da Allah ya baka su zama a hannunka, a idonka, a kunnanka, ba a zuciyarka ba. Ma'ana idan suka shiga zuciya suka makalkale, to sukan iya mantar da kai abubuwa da yawa. Saboda haka Abinda ake nufi shine zuhudu, ba kamar yadda wasu suka ɗauka ba, wai zuhudu shine mutum ya ƙi cin abinci mai daɗi, ya ƙi sanya tufafi mai kyau, ya ƙi hawan abun hawa mai kyau, ya ƙi gina gida mai kyau, ya riƙa takura kansa a rayuwa. Ba shi ne zuhud na shari'a ba. Allah subhanahu wata'ala ya halatta duk wani jin daɗi da ado da halal. Kul man harrama zinata Allah allati akhraja li'ibadihi wat-tayyibati min ar-rizq. Qul hiya lil ladina amanu fil hayati ad-dunya khalisatan yawm al-qiyamah. Ka tambaye su in akwai iya ba da amsa, man harrama zinata Allah, wa ya hana ado, kawa, kwalliya? Kwalliyar mata Allah ce, zinata Allah, ba taka bace, saboda muhimmancin ta Allah ce ma kwalliyar. Allati akhraja li'ibadihi, wacce ya fitar wa bayinsa, wa ya hana? To kwalliya, sa riga mai kyau shine kwalliya ko? Gina gida mai kyau, abin hawa mai kyau, ko ba haka ba? To an gama da wannan sai ce wa tayyibati min rizqi, da kuma daɗaɗa na abinci, da at-tayyibu mai daɗi, at-tayyibu mai kyau, at-tayyibu halal, at-tayyibu mai ƙanshi. Duk ya shi. Kuna yi jama'a?
Na'am.
Allah yana tambaya idan akwai wanda ya haramta ya fito ya ce gashi. Ba ne mutum. To qul hiya lil ladina amanu fil hayatid dunya, inda sun kasa ba da amsa dama ba za su iya ba, ka ce musu ya Muhammad sallallahu alaihi wasallama hiya lil ladina amanu fil hayatid dunya, dama da kwalliya da jin daɗin abinci din na mu'mine ne a duniya, inji Allah. Don mu'mine aka yi jin daɗin nan jama'a. Kaga irin kajin da ake kiwatawa ɗin nan, da dabbobin ni'ima, da shanu da awaki da raƙuma da tumaki da awaki da sauran tsuntsaye na halal, don mumine aka yi. Kaga yadi mai kyau mai tsada, don mumine aka yi. Kuma in ka saya don Allah, kai niyyar bari ka saya don Allah ya halatta maka ka yi ibada da shi, Allah ya karɓa, ga ka kayi ado, ga ka samu lada. To dan muminai ne, to ya aka yi kafirai suke samu? Ko kafirai ba sa samu? To wai zama da maɗaukin kanwa. Ma'ana idan mutum yana makautaka da kai, idan kai abinci mai ƙanshi zai ji ƙanshin. Kuma in kana da kirki ma wata ran za ka ɗan san masa. Haka ne? To kamar haka ne.
Albarkacin kaza.
Albarkacin kaza ka dangare kan sha ruwan kasko. Don mu aka yi mumini ala samu na ciki. To su ana ba su saboda me? Saboda zaman tare. Ana daure da su. Khalisatan yawmal qiyamah. Ranan kiyama a keɓe su kaɗai muminai. Kafiri ba shi da rabo a ranar kiyama sai rabon wuta. Allah kare mu. Muna ji jama'a?
Na'am.
Saboda haka ba zuhudu irin na malaman wasu sufaye ba a zamani ce kai wannan waliyi ne ko sharifi ne. Akwai wani sharuf, ai wasu manya sun san shi, sharuf mai dogon gemu. To duk suna barci ma da sun bani amsa. Sharuf mai dogon gemu Na san kun san shi mana. Yana yawo a kasuwa ana ba shi sadaka. Ya ce wali ne. Ya ce mun kaga wannan ko? Na ce in ya ga dama a Makka zai juma'a.
Baraza burga kawai.
A da a shi wani ke faɗa Allah ba su ce kaga shi ko? Na ce ya to in ya ga dama a Makka zai juma'a.
An tsorita da shi.
To kaga in haka in dai har ya ji irin wannan ranar juma'a ba sai kwance sa daki ba. Ya in dai ya fito aka gan shi to an yi ƙarya. In ya kwance sa daki sai dare.
A Makka ya sallah.
Ya ce a Makka ya juma'a yau. Tunda ba gan shi a fili ba. To irin su da yawa. Ana wai waliyai. Eh, ga mutum kazami da riga ɗaya kullum. Cin goro duk ya bata rigar. Ce wani malamin Allah kenan. Wai malamin Allah ba. Kazami. Allah yana son kazanta ne? Wasu ya baka fatahhir. To, saboda haka warragabati fil akhirah, wato ai guji duniya irin gudun duniya na shari'a. Abinda Allah ya baka kar ka sanya shi kamar karkalahi a zuciyarka, shine ake nufi. Yawa, sannan kuma da kwaɗayin lahira. Wa tawaso bis sabri, suka yi wa juna wannan an kawo wannan tuntuni ko? Wannan yake dama.
Bai jima ba, bai jima.
To mu karasa?
Ya karisa.
Wa tawaso bis sabri, suka yi wasiya ma juna. Tawasau shi ma kaman wancan ne. Kun gane, an ala ta'ati, akan bin Allah, wa anil ma'siyati, kuma suka yi wa junansu wasiya da rashin sabo. Jama'a mu bi Allah, jama'a kar mu yi sabo. Wannan ya fada, wannan ya fada, wannan ya fada. Wa alal balaya, haka ai haƙuri akan jarrabawa. Kar Allah ya kawo jarrabawa ta tsadar rayuwa wani ya daura wa wani. A mu dawo binciki kawunan mu. Shugaba zai iya yin kuskure, kai ma haka. Dan ɗaya ne daga cikin ku aka ɗauka. Amma idan za a yi wata shugaba tambaya guda ko guda 1000, to kai tambayar ka watakila bata wuce 10 ba. Ya danganta da irin girman shugabancinsa. Don shi mas'uli ne, kai ma mas'uli ne bisa yi masa biyayya, ka yi masa addu'a, kana yi addu'a mai kyau. In ka ga kuskure ka ce Allah sa a gyara, in ka ga daidai ka ce Allah sa a ɗore a ci gaba. Haka kake yi ko addu'ar kullum alatsi ne? To alatsi ne yana da kyau? Kowa ya ce alatsi ne. Idan Allah ya karɓi wannan addu'ar, shi mai faɗan alatsi ne ba za ta shafe shi ba ne?
Za ta shafa.
Lokacin da ke ji alatsi ne, alatsi ne, inda zagi yake yi zai fara duka. Sannan ya tsinu ɗin kenan. Saboda haka a yi wa shugabanni addu'ar alheri, kuma a yi musu nasiha a lokacin da aka ga sun yi kuskure. Wannan wajibi ne. Ai annan nasa fil khusrani, mutane suna cikin hasara, illa man kana minhum atiyan bi hadhihi al-ashya, sai wanda ya zo da waɗannan abubuwa: amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Sai wanda ya zo da su al-arba'a guda huɗu, wa hiya al-iman wal amalu salihu wa tawasaw bil haqqi wa tawasi bil haqqi wa tawasi bis sabr. Ko ba haka ba?
Haka ne.
Fa hadhihi al-umur ishtamalat ala ma yakhussu nafsahu wa huwa al-iman. Wannan sun kunso abin da mutum yake keɓance kansa da su, sune wa huwa al-iman wal amalu salihu, shine imani da aiki na ƙwarai, wa ma yakhussu ghayrahu, da abin da yake banci wani ma. Ya keɓance ka, ya keɓanci waninka. Wa huwa tawasi bil haqqi wa tawasi bis sabr. Kaga wannan ba kai kaɗai ba ne. Amma amanu wa amilus salihati naka ne. Amma tawasi bil haqqi, tawasi bis sabr, kamar yadda muka faɗa, ya shafi kowa da kowa. Wannan yayi wa wancan, wannan yayi wa wancan. Shi ne tawasi bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Akwai tambaya?
Amin.
Na'am.
Allah amin, Allah tabbatar.